Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Juma'a, 14 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau ita ce ranar 14 ga watan uku shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba mance ba, a jiya mun tsaya aya ta 106, 105, za mu tashi ne aya ta 106, faɗin Allah Ta'ala: yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Sai ya ce:
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
To kusan waɗannan ayoyi an karanta su jiya, kuma mun ji gundarin baƙi, kuma saba wato tsawatarwa akan illar saɓani a wayi gari al'umma ta wawwatse, kanta ba haɗe yake ba, wanda yau duk wanda yake hawa social media, ko musulmi ne ko ba musulmi ba, inda yana jin harshen Hausa, to ya san al'umman musulmi ba ma cikin haɗin kai. Ana ganewa? Ba ma cikin tawafuki. Wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya ainihin zagi wannan. Kuma kar ka ɗauka wai don bambancin aƙida, a'a, a wasu lokuta aƙida ɗaya. Yanzu wannan karatun da nake yi, ai tun da ba mala'ika ba ne ni, ai ina iya kuskure. To madadin idan na yi kuskure mutum ya kira ni a matsayin shi na abokin wa'azi ya ce wuri kaza da wuri kaza kuskure ne, ka je ka gyara. A'a, shi ma gobe sai a ji shi ya fito yana suka abin da aka yi. To ni ma sai in sake dawowa sai in soke shi. Ba haka ake yi ba? Ko ba haka ba? Idan aƙida ta saba, ba yadda aka iya, akwai abin da la yumkinu sukutu an, bai yiwa a shiru, saboda kai tsaye an taɓa aƙida. Idan kuma an taɓa aƙida, ba a ba da uzuri. Ko a wurin yaƙi ne mutum ya taɓa aƙida, sai an mai gyara. Nan ne dai ba a son saɓani a wurin yaƙi, to ko can ne, saboda aƙida ce. Wannan aƙida, idan ka ji mutum ya ce wai ba wani aƙida a musulunci, to yana da matsala. Shi ɗin ba ya da aƙidan ne. Inda yana da aƙida zai faɗin haka. Abin da ake cewa aƙida, ma'ana aƙida shine ƙuduri. Menene ƙudurinka a zuciya? Ƙudurin da ake so ka samu a zuciya shine ƙudurin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Babu wani wanda ya cancanci bauta sai Allah. Kowane ne, komin girmansa, bai cancanci bauta ba sai wa? Sai Allah. Allah ya cancanci bauta domin shi ya halitta. Allah ya cancanci bauta domin shi ne ya kafa duniya. Allah ya cancanci bauta domin Allah shi ne ya kafa aljanna, ya kafa wuta. Jama'a, muna ganewa? Idan aka ce za a ƙirga abin da Allah ya kafa da shi ya cancanci bauta, ba zai kirgu ba. Idan ba Allah ba, kamar yadda Allah ya tambaya ya ce ku nuna min abin da wani ya halitta wanda ba Allah ba. Akwai wanda ya halitta?
Sai Allah ya ce afaman ya khluqu kamar la ya khluq, shin wanda yake halitta da wanda baya halitta suna zama ɗaya? Wanda yake yin halitta shine Allah ko? Da wanda baya halitta suna iya zama ɗaya? Ba sa iya zama ɗaya. A duk lokacin da aka ɗauke haƙƙin Allah za a ba mala'ika, dole malamai su taso su kare. Ko a ɗauke haƙƙin Allah za a ba annabi, wajibin malamai ne su taso su kare. Ko a ɗauki haƙƙin Allah za a ba wani manzo daga cikin manzanni, dole malamai su tashi su kare. Kai wasu ma in suka ɗau haƙƙin Allah dabba suke ba. Ana ganewa? Saniya, kaga mutum na bautar saniya kuma da gaske yake yi. Kwanan baya wasu da suka yanka saniya suka ce a Indiya, ai kashe su akai. Saboda su a wurin masu bautar saniya, saniya Allah ce. Da safe ka zo kana gaida saniya, kana ita kuma saniya tana mai ciyawa take nema. Da za ka bar yanzu ita wannan saniya da wannan gaisuwa da ciyawa da harawa, wane tafi buƙata? Amma wanda yake zuwa yana gaida ta ya yarda cewa saniya ce Allah. Jama'a muna ganewa? To duk lokacin da aka ɗauki haƙƙin Allah aka ba saniya, aikin malamai ne su taso su nuna saniya ba Allah ba ce, dutse ba Allah ba ne, ruwa ba Allah ba ne, kowa ba Allah ba, Allah shi ne Allah. Aƙidar kowa Allah ne to kafirci ne. Jama'a muna ganewa? Abin da yasa suke kowa Allah ne, suna so sun cancantar da bautan waliyansu. Suna bi a hankali a hankali har a kai wurin. Idan ka yadda kowa Allah ne, to sai ka ci gaba da bauta masa gabar Allah. Jama'a mun gane wannan ko? Idan aka taɓa haƙƙin manzon Allah na bayanin shari'a, Allah ta'ala ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ta'ala ya ce wa manzansa Annabi Muhammad, kai kaɗai muka ba wannan dama, wa anzalna ilayka dhikra, mun saukan maka da alqur'ani litubayyana lin-nasi, don ka yi wa mutane bayanin alqur'anin, kai ka zo da shi kuma kai za ka yi bayanin shi. Litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, don kai wa mutane bayanin abin da aka sauke musu. To ya rage ga mutanen wala allahum yatafakkarun, don su tsaya su yi tunani. Kenan bayanin addini haƙƙi ne nawa? Na Annabi Muhammad. Da aka ce a yi aikin hajji, babu wanda ya cancanta a koyo aikin hajji a wurinsa sai manzon Allah. Shi yasa ya ce khudhu anni manasikakum fala'alli la alqakum ba'da ami hadha. Annabi ya ce ku koyi aikin hajjin ku daga wurina, ta yiwu daga bana ba mu sake haɗuwa da ku. Ita ce aikin hajjin annabi na farko kuma ita ce ta ƙarshe. Wanda ya koya ya koya, wanda bai koya ba kuma ilimi ya mai ya wuce shi. Da aka zo wajen sallah, Allah ya ce mu tsayi da sallah. Manzon mu Annabi Muhammad ya koya mana yadda ake sallah daga farkonta har ƙarshenta. Yaya ake sallah, ya ake iqama, ya ake ruku'u, ya ake sujada, yaushe ne daidai lokacin azahar, ƙarfe 2 ake azahar ko ƙarfe 1 ko 1:30, wane ne kan daidai? Annabi ya ce a'a, duk ba wannan ba ne. Lokacin da rana ta kauce daga tsakiya shine ma'auni a ilmance. Yawwa, agogon ka wannan kai ƙoƙari, amma dai ilimi abin da ya tabbatar idan rana ta kauce da ta zawali. La'asar fa idan duk abin da ka aje haka inuwarsa ta bayu ga ta nan, ka ja layi ka sauke wannan ya kama daidai, la'asar ta yi. An lura? Magariba kuma lokacin da kake ganin ja a yamma shine magariba, ba kamar yadda 'yan tatsini suke cewa sai an ga duhu ba. In an ga duhu isha'i ne. Idan wannan ja ya kauce duhu ya zo, to isha'i kenan ai. Jama'a muna fahimta? Yawa, ita kuma isha'i lokacinta ne har ya dangana da asuba. Shi yasa za a ce lokacin azahar daga lokaci kaza zuwa kaza. Duk waye yake da hurumin yayi wannan bayani? Annabi Muhammad ya yi wannan bayani a magance, ya yi a aikace, ya koyar practical a aikace, ya koyar a magance. Annabi ya fidda zakka, ya nuna yadda ake fidda zakka. Babu wani ɗan tatsi ne duniya da zai iya gaya maka yau idan na yi noma buhu nawa zan noma kuma ya ya kamata in bayar. A nuna min ayar. Allah cewa yayi duk abin da wa'atu haqqahu yawma hasadi. Haka kawai Allah ya ce.
وآتوا حقه يوم حصاده.
Allah ya ce ku fidda haƙƙin Allah ranar da kuka yi girbi. To mudu ɗaya zan ba da? In ka ce mudu ɗaya ne, a daidai ina Allah ya ce mudu ɗaya? Idan ka ce mudu 2 zan ba da, a ina ka ce? In ka ce buhu ɗaya zan ba da, a daidai ina ka faɗa? Kaga ɗan tatsi ne nan ya shiga uku. Ba yadda za a ka kawo adadin abin da za a faɗa sai ka koma sunnar Manzon Allah. A nan ne malamai suke bayani. Sannan kuma ya tabbata a hadisi akwai bambanci tsakanin abin da ruwa ya zo daga sama ya buga da kuma abin da ka ba da ruwa. Zakkar ba ɗaya ba ne, domin wanda ka ba da ruwa ka sai fetur, ka kawo injin, ka ɗauko kaza, ka fi kashe kuɗi, to zakka ta fi ƙasa. Abin da kuma kawai ruwa ne ya zo daga Allah ya buge shi, to shi kuma zakkar ta fi sama. An ce a fidda zakkar dabbobi, akuya ɗaya ake fidda zakka ko 10 ko 20 ko 30. Ana fidda zakkar zomo, ana fidda zakkar kaza, ko kuwa? Ai duk za a tambaya ko a cikin me da me Allah ya ce a fidda zakka tukuna. Sannan ana fidda zakkar tarugu, ana fidda zakkar albasa. Jama'a, ba yadda za a yi al'umma ta cire annabi a cikin musuluncin nan kuma a yi musulunci. Wai annabi baya magana, kai ka zauna a matsayinka na malamin 'yan tatsi ne, malamin 'yan ƙalaƙato, kana karanta Ƙur'ani kana mutane bayani, amma kana so ka ce shi annabi lokacinsa baki kawai ya karanta bai yi bayani ba. Ko ba haka ba? Abin da kake faɗa kenan. Idan kai yau ka karanta Ƙur'ani kana wa mutane bayanin abin da Ƙur'anin ke nufi, da kai da annabi wa ya fi cancanta yi bayani? Wa ya fi cancanta? Manzan Allah. Waɗanda suke tare da annabi, annabi ya musu bayani. Wannan bayanin da suka ji sai suka koya ma waɗanda ba su ga annabi ba, amma sun ga waɗanda suka ga annabi, sai suka ɗau ilimin zuwa ga next generation, mutane na gaba. Su kuma na gaban suka ɗauki ilimin zuwa mutane na gaba. Sai aka ce maka annabi ya ce, sai ka ce a'a, wai ƙato dai ya ce. Jama'a, muna ganewa? Duk duniya babu wanda yake da hurumin yayi bayanin Qur'ani sai annabi Muhammad. Shi ne zai yi bayani, in hukunci ne zai bayani. Jama'a, muna fahimtar wannan? In aka je wajen gado haka ne, da aka ce a yi kafara, yaya ake kafara? Yaya abun yake? Su bai yiwuwa wani ya shigo hurumin annabi a ƙyale shi. Shi yasa duk wanda ya ɗauko wani abu ya kawo a musuluncin nan ya ce a yi, sai a tambaye shi a ina annabi ya ce a yi. Idan babu magana daga manzan Allah, sai mu tambayi, to yanzu wannan ijma'i ne aka yi? Daga ina ne asalin wannan magana? Da waye da waye magoya baya? Waye magabacin akan wannan? Idan babu, sai mu ce to kowa ya aje gefe, a bari abi na annabi Muhammad. Muna ganewa? Me yasa aka samu 'yan bid'a? Me dalilin samun 'yan bid'a? 'Yan bid'a su ne waɗanda suka kawo abubuwa saɓanin na manzan Allah, kuma ba yau aka same su ba. Irin su shi'a ɗin nan an same su ne tun farkon al'amari. Muna ganewa? Tun can farkon lamari aka same su. Idan ka karanta littafin da ake cewa Talbis Iblis, ya kawo kasa-kashen shi'a har gida 12. Akwai wanda suke 'yan alawiya, suka ce innar risalata kanat ila aliyin wa inna Jibrila akhta. Alqur'anin ma Allah ya aika wa annabi Aliyu ne, mala'ika Jibril ne ya kuskure ya kai wa annabi Muhammadu. Kaga wanda bai yadda da annabi Muhammad a matsayin annabi ba, ina musulunci a gurinsa? Ai kaga dole ka ji muna rigima da wannan ba dare ba rana. Innar risalata kanat ila aliyin wa inna Jibrila akhta. Haka yake, haka suke faɗi. Sai aka samu 'yan amriya. 'Yan amriya suka ce inna aliyan sharika Muhammadin fi amrihi, cewa Aliyu abokin annabtakan annabi Muhammad ne. Allah ya aiko annabawa biyu ne, kamar da ya aiko annabi Musa da Haruna, haka ya aiko annabi Muhammadu da annabi Aliyu. Wannan ita ce aqidar 'yan shi'a amriya. Har ma in kana karanta Qur'anin 'yan shi'a, dan akwai Qur'anin su yafi wannan girma. Ya ayyuhal ladzina amanu aminu bin nuraini anzalnahuma yatluwani alaikum ayati wa yunziranikum azaba yawmin azim nurani ba'dahuma min ba'din wa ana samiul alim. Allah ramma, ka san wannan ayar tana cikin nan? Wannan sai ka je Qur'anin shi'a. Ya ayyuhal ladzina amanu aminu bin nuraini, wai ku imani da haske guda biyu, annabi Muhammadu da annabi Aliyu, a faɗar su ba. Anzalnahuma, wanda muka sauke su biyun, Yatluwani alaikum ayati, su biyun suna karanta muku ayoyinmu, wa yunzirani kuma azaba yawmin azim, suna wai gargaɗin ku akan azaba yini mai radadi. Nurani ba'dahuma min ba'din, wani haske guda biyu ɓangare daga shashi daga shashi suke, wa ana samiul alim. Kaga in baka sani ba sai ka ce wannan Qur'ani ne, amma ba Qur'ani ba ne, magana ce ta yan Shi'a, domin su a gurin su Alqur'ani aya 17,000 ne, sabanin mu da muka yadda da aya 6,000 da ƴan ɗaruruwa. Suka ce innal qur'ana alladhi ja'a bihi Jibrilu ila Muhammadin, qur'anin da Jibril ya zo da shi wurin Annabi Muhammad 17,000 aya, aya 17,000 ne. Wani zai ce wai me yasa ake samun rigima tsakanin musulmi da musulmi ko? To kaji dalili. Yanzu wanda bai yarda qur'anin nan ya cika ba, kaga ni aiki ya kama ni in yaƙe shi ba dare ba rana, ko ba haka ba? Dan ba zan bari ya man irin na abin da Kirista suka yi ba. Almost 28 books were written by Paul. Paul ne ya kawo. Paul wa yake? Sai da Jesus ya mutu da shekara kusan 60 aka haife shi. Ba ma a'a, sai da ya mutu bayan shekara 60 sai aka haifai. Ya ƙara ko da shekara 20 ya fara magana, haka shekara 80 kenan. Amma almost 29 books duka Paul ya kawo. To kaga idan muka bar 'yan Shi'a za su kawo mana suratul Wilaya, suratul Fatima, suratul Ali, haka za su yi ta kawowa. Sai muka ce ba za mu yadda ba, baya cikin Ƙur'ani. Idan baka san dalilin saɓani ba, wannan kaɗan ne daga ciki. Su kuma 'yan ɗariƙu su kuma suka zo da nasu. Gaba ɗaya ba a fara harkar ɗariƙan nan ba sai wajen shekara 600 700 can bayan hijira. Mutanen baya suna zaune lafiya. To da aka fara ɗariƙar, tun ana yin ta ɗariƙa ɗariƙa, lafiya lafiya ana tafiya, daga baya ma yau an samu masu cewa su Allah ne. Nan nake ga mana bidiyon wanda aka zo aka aje wani mutum, ga yanan zaune, aka ce duk wanda bai taɓa haɗuwa da Annabi Muhammadu ba, to ga Annabi Muhammadu zaune. Kuma ga shi zaune yana ji bai ce a'a ba. Duk wanda bai taɓa ganin Allah ba, to ga Allah zaune. Dan dai ba a yaɗa barna, amma da na tura muku bidiyon nan, yana nan yana yawo, yana nan yana yawo. Wani ma cikinsu ya fito ya ce idan aka ce ga shehun ka zaune, ga kuma Annabi Muhammadu zaune, sai ka tafi wurin Annabi Muhammadu ka bar shehunka, to ka fita a musulunci. Kaga yana nufin irin musuluncin su kenan, ko ba haka ba? Shehunsa ko da shi ko ba shi za a yi musulunci, amma Annabi Muhammadu fa za a iya musulunci ba shi? Wannan maganganun da muke yi, wallahi ina rantsuwa da Allah da ya kafa sama, a littafansu suke a rubuce. Wallahi jama'a, yana na a littafansu. Kaga dole a sami me? Can muna fama da 'yan tatsi ne, nan muna fama da 'yan Shi'a, nan muna fama da 'yan ɗariƙu, can muna fama da 'yan kaza. Kowa so yake sai ya gurɓata addini. To shine Allah ya yi magana akan ranar tashin alkiyama, ya ce yau mata biyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Rana ce da wasu fuskoki za su tashi baƙaƙe, wasu fuskoki su tashi farare. Ya'ani yawmal qiyama, ana nufin ranar tashin alkiyama kenan, hina tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jama'a. Al-imam Ibn Kathir ya ce a wannan rana fiskokin waɗanda suka bi sunna, suka bi hanyar jama'ar sahabbai, fuskar su za su yi farare a filin alkiyama. Wa taswaddu wujuhu ahli bid'a, fiskokin yan bid'a za su yi baki, wal furqa, wayanda suka raba kan musulmi. Yanzu wanda ya zo ya ce ƙur'ani aya 17,000 ne, sai ni na ce aya 6,000 ne, shin ni da shi wa ya raba kai? Ana ganewa? Wai idan an yi saɓani ba ka ji haushin masu saɓanin ba, ka kalli dalilin masu saɓanin, me yasa suka saɓa, me dalilin saɓanin? Wani ne ya kawo abin da baya cikin addini yasa dole a samu matsala. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad kafin ya koma ga Allah ya ce Allahumma la taj'al qabri wafanan yu'bad, ya Allah ka tsara kabari na, kada ka mai da kabari na ya zama gunki da ake bauta ko ɗagutu. Annabi da kansa fa ya san nan gaba za a yi 'yan bautar kabari. Annabi ya ce ya Allah ka tsara kabari na kar a mai da shi gunki da ake bauta. Yau yaya da za a buɗe kabarin Annabi a ce ba katanga, da tuni 'yan bid'a sun cinye ƙasar kabarin. A haka ma ya aka kare, wani fa sai an sa askar sun ɗauke shi a kafaɗa sun yadda shi.
Da ya zo daidai kabarin annabi, ga inda ake roƙon Allah can fa masallaci, sai ya zo na yana annabi ban da haihuwa, annabi ka taimake ni. Annabi ba zai taimake ka ba, domin Allah ne yake taimako. Allah ya ce wa idza sta'anta, idan kana neman taimako fasta'in billahi, ka nemi taimakon wa Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman taimako. To ya za a baro Allah a zo wajen annabi neman taimako? Akwai taimakon da mutum yana iyawa, kama mun kaya mu dora, wannan ba matsala. Dan tura mun mota, wannan ba matsala. Amma taimakon da suke nema irin wannan ne? A'a. Wani irin taimako suke nema? A azurta su, a raba su da talauci, a yaye musu fitina. Wannan shine shirka. Addu'ar da annabi yayi ta karɓu, Allah ya tsare kabarin annabi, ba a bautar kabarin manzon Allah. Muna ganewa? Wani ɗan ɗariƙa mai adalci ya taɓa yin wannan magana, ya ce ya gode wa Allah da ya sanya kabarin annabi hannun wahabiyawa. Ya ce wallahi da hannunmu yake da ba a zama lafiya. Sai an wayi gari kuɗin zuwa a ga kabarin masu yabu wayi jama'a, wasu za su mai da shi source of income. Ko ba gaba? Ya ce to ya gode wa Allah da kabarin ya faɗa hannun wahabiyawa. Wai 'yan izala kenan, Ahlus sunna, wasu ne wahabiyawa. Ya ce su kaɗai ke iya tsarewa, gara da bai faɗo hannun ba. Kaga wannan ai adalci ne. Shi yasa wurin duk sanda zaka zo akwai malami tsaye, ko in ce malamai, in kayi ba daidai ba za a gyara maka. Idan baka ji wa'azi ba sai a kira ɗaya daga cikin askar wanda sun ci sun koshi, sai ya saba ka a kafaɗa, sai ya je yadda kai a waje. Nan ba wurin wasa ba ne. Kaga Allah ya tsare mai kabarin manzon Allah. Saboda yanayin yawan kofofi, ni ma ina yawo na sa takalmi haka a nan, takalmin slippers. Wallahi malam, ya kamata in ka zo wajen kabarin annabi kar a ga ka daga wani abu, musamman slippers ko wani abu dai, ya zama dai kada ka yi ladabi. Haka ya kamata, kuma shine daidai. To amma saboda kowa yana ɗaukar takalmin shi, kila ba wannan ƙofa za ka bi ka fita ba. Sai na riƙe takalmi na haka ina tafiya. Sai ɗaya daga cikin malaman sai mun sallama, sai ya dafa ni, sai ce ta'addab fa innaka inda nabi. Ya ce in sauke takalmin nan, nan wurin manzon Allah nake. Kaga ya maido ni cikin me? Cikin hankali na. Shine aikin malaman nan masu faɗakarwa. Sai faɗakar da ni. Ina wucewa sai ga wani can ana damba da shi a bayana, shi kuma ya tsaya yana roƙon annabi. Aka ce mai ya sai ba a roƙon annabi, suna ta mai wa'azi da bai ji ba, kawai aka kira askar biyu, ɗaya ya riƙe kafa, ɗaya ya riƙe kawai sai daga wuce an jefar da shi. Jama'a muna ganewa? Annabi ya yi addu'a ya ce Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Shi yasa har yau manyan malamai a Saudiya idan sun rasu ba ma a sanin kabarinsu. Za a yi musu sallah, amma wajen binne su sai a ware wasu takaitattun mutane sai su je su binne su cikin ɗaiɗaikun kaburra da ba za a iya ma gane nan kabarin wane ba ne. In dai ba su manyan malaman ba, ba ka iya gane nan kabarin wane ne. Ka san da an samu wani mai kuɗi sai kabarin shi koma wurin shirka, ana ɗebo ƙasar kabarin ana tsafi, wani ma yi kuɗi. Ko wani mai karatu, ni ma ɗana ya karatu. Kawai ka kai ɗanka makaranta kana so ya karatu. In dai karatu kake so ɗanka yi, kai shi makaranta, ba magana ake ta ƙasar kabarin wane ba. To shine nan yake bayani cewa 'yan bid'a a wannan rana fiskokinsu za su yi baƙaƙe. Allah ta'ala ya tsare mu. To shine me yasa fiskokinsu ya yi baƙaƙe? Sai Allah ta'ala ya ba mu amsa. Daga cikin dalilan da ke sa a tashi da baƙar fuska ranar lahira, gara kowa ya ji wannan. Allah ta'ala ya ce fa ammal ladzina suwaddat wujuhuhum. Allah ya ce kaga waɗanda fiskokinsu suka yi baƙi ranar tashin alkiyama za su tashi da baƙaƙen fiska. Allah zai ce a kafartum ba da imani ko? Shin kafircewa kuka yi bayan da kun yi imani? Kun butulcewa Allah ne bayan da kuna kan imani? Shine a kafartum ba da imani ko? Ashe kafirci, butulci, yi wa Allah tawaye yana daga cikin dalilai da ke sa a tashi da baƙar fuska ranar tashin alkiyama. Daga ciki, kamar yadda Allah ya faɗa a can suratu Zumar, ya ce wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allah.
ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة
Ya ce,
أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
Allah ta'ala ce wa yawmal qiyamati tara allazina kadhabu ala Allahi wujuhum muswadda. A ranar tashin alkiyama zaka ga waɗanda suka yi wa Allah ƙarya sun tashi da baƙaƙen fuskoki. Alkadhibu ala Allah, yi wa Allah ƙarya. Allah bai faɗa abu ba, ka zo ka ce ya faɗa. Allah bai hana ba, ka ce ya hana. Allah bai ce a yi ba, ka ce ya ce a yi. Yi wa Allah ƙarya dalili ne da ke sa a tashi da baƙar fuska ranar tashin alkiyama. Allah ka tsare mu da tashi da baƙar fuska. Hatta manzon mu Annabi Muhammad ya ce man kazaba alayya muta'ammidan, Annabi ya ce wanda ya yi min ƙarya da gangan ban ce ba ya ce na ce, falyatabawwa maqadahu minan nar, ya nemi wurin zamansa a wuta. Shi yasa hadisi kafin ka ce hadisi ka tabbatar da ingancinsa. Akwai hadisi ingantacce, akwai hadisi da'ifi, akwai hadisi maudu'i da sauran nau'uka na hadisi. Ilimi ne mai zaman kansa. Ana ganewa? Yana daga cikin abin da ɓangaren addini ba ma yi, ko da yake awamu ne suke shigowa cikin abin. Awam ya ke cewa gama garin mutane, mutanen gari haka, ban so in ce marasa ilimi, amma dai wanda ba harkar su bace. An lura kwanan nan ana wani saɓani akan ilimin hadisi. In dai za mu yi wa kanmu adalci, mutumin da ya je Profeso Sani Umar Rijiyar Lemo, ko kafin ya bar Najeriya malami ne fitacce wanda in dai ilimi ne aka ce Profeso Sani Rijiyar Lemo, ka abin da ake magana. Ya tafi ƙasar Saudiya ya kwashe sama da shekara 5 yana digiri akan sanin ilimin hadisi. Ya gama digiri na ɗaya, ya sake yin digiri na biyu akan ilimin hadisi, ya sake digiri na uku akan ilimin hadisi, ya ci gaba da ya zama malami na duniya, ana gayyata shi ƙasashen duniya ya zo ya ba malaman duniya lacca akan hadisi. Yanzu a Saudiya yana cikin waɗanda in hadisi ya harɗe ana neman bayani za su aiko mashi da gayyata ya je a zauna a warware wannan matsalar. Bi ma'ana ƙasar Saudiya, malaman Saudiya sun yadda Profeso Sani Umar Rijiyar Lemo masanin hadisi ne. Ana ganewa? Sun yadda. To sai aka wayi gari wanda ya zo ya saba mashi akan tsarin ilimin hadisi, shi kuma larabci ya karanta. Wanda ko a Abuja nan nasa akwai profeso na larabci arne, profeson larabci arne, kuma arne ne bature, amma profeso ne a larabci kuma yana lecturing. Ya nuna ya zama shehul Islam dan kawai ya iya larabci. Daga iya larabci balarabe nawa ne arne za su kirgu? Wani profeso ne akan larabci kuma arne, domin larabci daban addini daban. Wannan shine adalci. So wanda ya je ya karatun larabci wai kuma shine zai kwance maganar wanda ya kaga ba zai taɓa yiwuwa ba. A nan babu adalci kuma babu insafi. Kamar a ce mutum ne masanin doka, wannan lauya ne, a lauya ya digirinsa, ya tafi ya karatun lauya, ya zama lauya, ya zama san. Rana ɗaya a samu injiniya ya zo ya ce na lura baka fahimci dokar ƙasa ba, zo ka ji bayani. In doka yake nufi ta sanin ƙarfin ƙasa, to wannan an sake mashi, ko ba haka ba? Amma in yana nufin sanin shari'ar ƙasa, shin akwai daidaito a ciki? To wannan fa shine matsalar da muke samu. To amma da yake matsalar maimakon a yi ta kan ilimi, da wanda ya san ilimi da wanda bai sani ba, kowa shigowa yake na magana, shi ma ai ya shigo ya iya larabci. Ba haka abun yake ba, ba haka abun yake ba. Bahaushe yana cewa kowa da wurinsa, wai mai dogon baki ya sha ruwan tulu. Ya ce me? Kowa da wurinsa. Jama'a muna gane wannan? Akwai abin da to kai ka san ba ɓangaren ka ba ne, dole ka shiru. Akwai mutanen da malam sun san abin da ake magana. Yanzu ana maganar luga a ƙasar nan, luga, sanin harshen larabci. Akwai wanda ake ce masa Dr. Abubakar Saminaka. Dr. Abubakar Saminaka mutumin jihar Kebbi ne. Malam bawan Allah nan in dai kana ni shine na gani da digiri sun fi 15, fanni daban-daban, ga kuma ga digirin nan zube, duk abin da ya kama sai ya digiri kan shi. Malami na ne, kuma yanzu haka muna sa ran ma ya dawo garin nan zai lecturing. Kaga mu sai mu samu muna dan rage me Muna ɗan rage abin da rashin karatu da zama haka ne. Malami ne masani, da ka yi karatun da kai kwaba sai ce wayo Allah wannan, to ya ga an lalata karatu, ba haka ya kamata a ce ba. Ashe kenan Bahaushe ce kura ta san gidan mai babban sanda. Mun lura? Don haka kowa ya tsaya wurinsa, kowa ya tsaya inda Allah ya hore mashi. Allah ta'ala ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Allah ya ce duk wani mai ilimi akwai mai ilimi sama da shi. Ba gazawa ba ne a samu wani ya fi ni ilimi, ba gazawa ba ne. Dama Allah ya faɗa duk wani mai ilimi, inji Allah ya ce akwai wani mai ilimi sama da shi. So bai yiwuwa mutum ya je yi ilimi akan abu, ya iya abin, ya kware, ya san shi, rana ɗaya ka ce bai san shi ba, kai ka san shi. Ina ga baka yi kanka adalci ba. Mu riƙa girmama juna, mu riƙa ihtiram na takhassusin juna. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka ranar tashin alkiyama akwai waɗanda suka yi wa Allah ƙarya, za su tashi da fiskokinsu baƙaƙe. Eh, shi yasa Allah ta'ala ya ce wujuhun yawma idhin alaiha
وجوه يومئذ ناظرة.
Wujuhun yawma idhin alaiha ghabar.
وجوه يومئذ عليها غبرة.
Sai ya ce
ترهقها قترة.
Mai laifinsu?
أولئك هم الكفرة الفجرة.
Allah ta'ala ya ce wujuhun yawma idhin alaiha ghabara, wasu fuskoki ran lahira za su tashi turnike da ƙura, sun yi baƙi ƙirin, sun yi datti. Muna ganewa ko? To ka yi ƙoƙari ka tashi fuskar ka fes a gaban Allah. Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka gyara zuciyarmu. Wa amman allazina biyaddat wujuhuhum, amma kaga waɗanda fuskokinsu suka suna cikin rahamar Allah, suna tabbace a cikin rahamar, wato rahamar Ubangiji. Me ake nufi? Aljanna. Makithuna fiha abada, suna zama cikin aljanna har abada. La yabghuna anha hiwala, ba sa neman canji. Wanda ya samu aljanna zai nema a canja mai? Zai ce a canja, to a kai shi ina? Ai bai yiwa ko? Eh, to kaji, to wannan kenan. Wanda ake kira Abu Umama wata rana ya zo garin da ake kira Dimashq, sai ga wasu kawuna an tsire su, an kashe mutanen, an tsire kawunan a ƙofar gari. Irin mutanen nan ne 'yan tatsi ne da khawarij. Khawarij sun fi kusa da aƙidar Boko Haram, duk wanda ba mu ba kafiri ne. Wannan kuskure ne. Karka ce duk wanda ba kai ba kafiri ne, sai dai idan ya yi kafirci ko kafircin shi ya tabbata. Ana ganewa? Akwai wanda kafircin shi ya tabbata, duk yadda ake so tun da kafircin ya tabbata dole a tabbatar masa da me? Da ainihin kafircinsa. To wannan ken da ya zo ya ga wa'annan kayuka ya tambaya ya ce su waye waɗannan? Aka ce mishi khawarij ne. Ya ce dama annabi ya ba da labarin za a kashe su, kilabun nari kenan, su ne karnukan wuta, yan bida'a, sharru qatla ta hata adimun sama, su ne mafi sharrin abin da za a kashe ainihin ƙarƙashin inuwar sama. Ana gane wannan? Annabi dama ya faɗa ce wasu za su fito ga su da iya karatun Ƙur'ani, ga su da haddar Ƙur'ani, ga su da ƙoƙarin azumi, ga su da ƙoƙarin sallah, amma suna fita daga musulunci kamar yadda kibiya take fita daga mu. Me yasa suke fita daga musulunci? Yamruquna min al-islam, saboda sun kafircewa karantarwar manzan Allah. Yadda kai imani da Allah dole kai imani da manzan Allah. Kuma manzan Allah ba kurma ba ne, a lokacin rayuwarsa ya yi maganganu, kuma maganganun nan sun zo gare mu, akwai ingantattu, akwai kuma wadda ce bata inganta ba ta hanyar da ta biyo, don haka ba a karɓe ta ba. To muna roƙon Allah ya ɗora mu kan daidai. Su wannan hadisi kenan. Allah ta'ala ce tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq. Waɗannan su ne ayoyin Allah muke karanta maka su karantawa da gaskiya. Ai hadhihi ayatullahi wa hujajuhu wa bayyinatuhu. Wannan ayoyin Allah kenan, hujjojin Allah kenan, muna karanta maka su ne wato ya kai annabi Muhammad, muna karanta ma da gaskiya. E ai takshifu mal amr, dan ka gano menene al'amari, al'amarin duniya da al'amarin lahira. Wa mallahu yuridu zulman lil alamin, Allah baya son a zalunci bayi. Ai laysa bi zalimin lahum, Allah baya zalunta bayi. Duk wanda kaga Allah ya kona shi ranar lahira, malam ya cancanta a kona shi, domin Allah ma ya sauƙaƙa mishi ne. Ana ganewa? Wallahi malam, in na ga wani mutum ya aikata wani abu, Sai in yi mamakin yadda zuciyar bawa za ta iya zama har yayi wannan aikin. Wallahi jama'a, akwai laifin da kai da Allah ne, duk girmansa da ka faɗi gaban Allah kana kuka, sai ya ce bawa na tashi na yafe maka. Domin kai da wane ne? Kai da Ubangiji ne, kai da Ubangijinka ne. Mun lura? Wasu matasa aka kama su uku da wata irin shirgegiyar guduma. Aikinsu ɗaya ya je ya kira ɗan mashin ya ɗauko shi, sai ya nuna inda zai sauke shi, sai a ga mutum ɗaya a gurin. Wanda ya sauke shi nan kafin ya zaro kuɗi ya bashi, sai ya zaro guduma ya maka masa akai, sai su bar gawar shi a nan, sai su ɗauke mashin ɗin. Wannan ita ce sana'a su. Shi kuma ga wanda in an ƙwato mashin ɗin za a bashi, nan da nan zai je ɓad da shi. Ranar tashin alƙiyama wani mutum zai zo jikinsa yana tsilala da jini, jini na tsilala, ana kaucewa ana bashi guri, sai a ga ya zo ya kama wani mutum ya shaƙe. Ba zai je da shi ko ina ba sai gaban Allah, sai ya ce ya Rab, ya Ubangiji, sal haza, tambayi wannan, fi maƙatalani. Ya Allah, tambaye shi mene mashi duniya ya kashe ni. Kai, wannan big case ne, case ne bigi. Karamin case ne wannan? Big, big ne wannan. Babban case. Duk wanda yake da matsala da wani ranar lahira ya shiga uku. Case ne babba. Ya Allah, tambaye shi mene masa duniya ya kashe ni. Wannan ya kama ka ya shaƙo ka, wannan ya shaƙo ka, ka kashe mutane. Akwai hikima cikin wannan? Akwai dubara kawo kanka adalci? Amma yau ka duba yadda mutane suke fadawa cikin jini, la yatawarra'una fi dima, ba sa taka tsantsan game da jini. Harbe shi, harbe shi, harbe shi mana, fasa mai kai. Fasa mai kai ko za a je gaban Allah. Kai ka san wallahi ranar lahira za mu so mu ga wa ya kashe Malam Ja'far, za mu so mu ga wa ya kashe Malam Albani. A tambayi waɗannan mutane, waɗannan malamai da ke fa'idantar da al'umma masu amfani sun koma ga Allah, amma ba ran da za ka hau midiya baka samu wani ƙasar nasu ka amfana ba. Haka ne? Hatta mu muna da shari'a da mutanen a ranar tashin alkiyama, domin sun yanke mana ilimi, sun zalunce mu. Iyalansu na da shari'a da su, iyalansu sun mai da 'ya'yansu zawarawa, abin nan wato marayu, sun mai da matansu zawarawa, sun zalunce su, sun raba su da duniya, kuma suna ci gaba da amfani, suna karantar da mutane. Me suka kare maka? Me suka tsare ma? Me suka ci maka? Mutane ba imani, a zo a tada ƙauye guda gaba ɗaya, a tada ƙauyen, kuma ana kallo, bai hana gobe a je wani ƙauyen. Ba haka muke a ƙasar nan ba? Kai fa ya kai ƙasar nan sai a zo da jirgin sama a kashe mutane, sai a ce an yi kuskure a wani ƙauye, jirgi ya yi kuskure ya kashe mutane. Ƙarya ne. Shi wanda ke tukin jirgin bai san gidan ubansa ba, bai san gidan da 'ya'yansa suke ba, sai 'ya'yan jama'a. Wannan abin ya faru sama da so 10 a arewa, sama da so 10. Allah ba zai bari ba wallahi. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya kalli ɗakin Ka'aba ya ce, Ka'aba kina da girma, kina da daraja, amma wallahi fatattakewar duniya da dagargajewar duniya ahwanu inda Allah, ya fi sauƙi a wurin Allah akan a zubar da jinin mumini guda. Haka kawai bayin Allah sun taru suna maulidi. Idan baka san maulidin ka, wannan ra'ayinka, dama sun ce ka zo dole? A'a, su suka ga dama suke abinsu. Shi wayan ta'adda ne. Waɗannan su Bello Turji fa suna nan da rai da ire-irensu. A'a, su ba a kai musu hari ba sai 'yan maulidi. Wannan ba zalunci ba ne, ba kuskure ba ne. Kuma bayan wata 2 3 sai a ƙara yi a ƙasar nan fa, bayan wata 2 3 sai a ƙara yi. Idan baka tabbatar da target ba, me yasa kai harbi? Ka je gidanka ka gwada, baka tabbatar da target ba sai ka kashe. Ta yadda mutum zai sa a yi kashe ubansa. Bai yiwa a riƙa kashe mutanenmu. Kuma a arewa kaɗai wanda yake faruwa, ba gaskiya ba ne, ba kuskure ba ne.
Ba kuskure ba ne. Kuma wannan yana daga cikin dalilin da ya sa Allah ya tsoma mu cikin fitina da masifa iri-iri, zubar da jinin bayin Allah, domin Allah yana kishin bayinsa. Baka da wani dalili ka je ka ɗauko jirgi ka ƙona mutane, sai a ɗan nuno wai gwamna ya je jaje da wasu 'yan tsirarin mutane, tsu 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 tsu, to ku yi haƙuri, san ƙaddara, haka Allah ya so, za mu yi wani abu. A'a, bari alƙiyama ta tsaya, za ku yi wani abu alƙiyama in ta tsaya. Ba dai jinin mutane ba, ai dai za mu lahira ko? To ka je lahira da jinin wani a wuyanka, ka je lahira da jinin wani, ko jariri ne, wa'inda suke kashe 'ya'yansu suna ƙanana. Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
sai ce Allah ya ce yadda aka binne ta da rai ranar lahira Allah ba zai tambayi baban ba, sai ya tambayi wannan yarinyar ko wannan yaron jaririn. Ya kai jariri ko ya ke jaririya? Allah zai ce ina tambaye ki me kika yi babanki ya kashe ki? Kaga wulakanci ya kai bai isa ma a tambaye shi ba shi. Wallahi jama'a, idan za ka iya ka yi dubara da za ka tafi lahira baka kashe kowa ba, in kana tukin mota ka riƙa tuƙi a hankali, ka je lahira ba jinin kowa a wuyanka. Ko da kuskuren ne kuwa, tun da ka ji an ce idan mutum ya kisan kai da kuskure ba da raƙumi 100, raƙumi 100, ka duba ina kuɗin diya, ku duba allo ku gani diyar rai. Wai fa an yi ne don a kare rai. Shi yasa komi yana da kuskure, yana da kuma abin da yake da gangan, amma kisa abu uku gare shi: akwai khata'u, akwai amdu, akwai shubuhul amdi. Kisa akwai kuskure, akwai da gangan, akwai kama da da gangan. Idan ya tabbata kuskure ne, jami'an tsaro masu tsoron Allah sun gama yin bincike an gano lallai kisan nan kuskure ne, shine mutum zai biya wannan kuɗin. Mun fahimci maganar? Idan ko an gano akwai wani abu na sakaci kamar gudu da mota, kaga wannan ba kuskure ba ne. Wanda ya falfala da mota ba kuskure ba, da gangan yayi, a cikin gari yake. Aka gano wani abu da kai na da gangan, to magana ake taya za a yi kai kanka ka kwaci kanka, sai an yi da gaske ka samu ka tsira, in dai hukuma ce ta musulunci. Ƙaramar magana ce idan mutum ya kisan kai da kuskure ba da raƙumi 100, raƙumi nawa? 100, raƙuma 100 saboda rai guda. Amma yanzu duk wanda ya tura wani a mota ya ba da haƙuri, ya ce a yi haƙuri haka Allah ya so, a ƙarya ne, ana dai jingina wa Allah ne. Akwai abin da wallahi idan mutum 10 sun taru, 9 za su ce kuskure ne. Mutum yana tafiya shi a mota kawai sai wani ya faɗo mashi, ko kana tafiya kawai sai wani kuka yi karo sai ya faɗi ya mutu. Ai akwai abin da kowa ya san kuskure ne. Amma abubuwa da yawa da ake na kashe mutane a jirgin nan da ire-irensa duk an san da gangan ake. Ana kashe rayuka ne kawai, ya za a rage waɗannan mutane yawa. Shi kuma Allah nan yana nan yana kallo. Inna rabbaka labil mirsad, ubangijinka yana nan a madakata. Alkiyama za ta tsaya, wanda ya zo da jinin wani wallahi sai ya baka tausayi. Bari mu je lahira, in dai ba sauri muke ba, lahira za mu ji. Kuma duk wanda ya kashe wani zai gani. Ka duba bayan Allah yadda ake kashe kai a ƙasar nan, kisan kai, wasu ma a shiga gidansa a daddatsa su gunduwa gunduwa a sa a tukunya. Duk ba ƙasar da ake haka ba. Babu ƙasar da ake kisan kai kuma ba a ɗaukar mataki irin Najeriya. Ai ta kashe mutane tun da ake crisis, ko da an kama masu laifi na crisis ba a taɓa hukunta kowa ba sai a sa siyasa. To ko wallahi abin ba zai taɓa bari ba, ba zai taɓa tsayawa ba. Tun da ake crisis a Najeriya, mutane su janyo fitina, su ba da makami, su zuga mutane a yi kisan kai, a kama su kuma a ƙi ɗaukan mataki. Ya za a yi gobe wani ba zai ba? Dole gobe wani ya yi. Kuma babu abin da ya kai rai daraja, babu shi. Allah ya gyara zuciyarmu. Sai ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Eh. Allah ta'ala ya ce kuntum khaira ummatin. Duka al'ummomin da Allah ya yi tun daga zamanin Annabi Adamu har zuwa Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Shu'aibu, Annabi Dawud, duka annabawa gaba ɗaya al'umma Annabi Muhammad. Allah ya ce kuntum khaira ummatin, ku ne al'umma da tafi kowace al'umma alheri. Duk wanda ya samu kansa cikin al'umma Annabi Muhammad ya ce alhamdulillahi, domin mun fi kowa, ba wai don mu muka faɗa ba, domin Allah shi ya faɗa haka, ya ce kuntum khaira ummatin. Amma akwai abin da ya sa muka zama haka, bari mu ji menene shi. Allah ta'ala ya ce ta'amuruna bil ma'rufi, kuna umarni da kyakkyawan aiki, wa tanhauna anil munkari, kuna hana mummuna munkar, kashe-kashe, munkari, saban Allah, fasikanci, yin abin da aka dama. Wa tanhauna anil munkari wa tu'minuna billahi, kuma kuna imani da Allah. Sai Allah ya ce walau amana Ahlul kitabi, da mutanen da aka ba littafi Kirista da Yahudu su ma sun yi abin da kuka yi na irin wannan aikin, lakana khairan lahum, da ya fi zama alheri gare su. Ana ganewa? Wani fasto, Allah ya saka mai da alheri. Ba za mu ce Allah saka mai da alheri ba, ya faɗi gaskiya? Ai idan mutum ya yi abin alkhairi ai za a faɗi. Allah ya saka mashi da alkhairi kuma Allah ya sa ya musulunta. Ya zo cocinsa yana nuna wa Kirista a aikace cewa wannan hoton da suke ba Jesus ba ne, don haka ma ya kaɓe hoton ya faɗi ƙasa. Ya nuna hoton Mary ya ce wannan ba Mary ba ce, ya kaɓe hoton ya faɗa ƙasa. This is not Jesus and this is not Mary. Idan da wani ya faɗa sai a yi faɗa, amma a matsayin shi na babban fasto na duniya ya ce ba su ba ne. Kaga ya rage mana mai aiki. Sannan ya faɗa ayyukan Jesus da ayyukan Mary a yadda suke faɗa can a bakinsa. Ya faɗi cewa musulmi su suke kan addinin Jesus, musulmi su suke kan addini irin wannan Mary ta yi. Kaga wannan yana bisa hanya, ya kusa zuwa musulunci, ya kamo hanya ko? Kuma ga a gaban congregation, a gabansu yake faɗi. Aka samu wani fasto, shi kuma yana faɗin gaskiya, fasto ne amma mai faɗin gaskiya, mai tsoron Allah. Ya ce ba matar da za ta shiga mai coci da miniskirt. Kaga ya aiki da Bible. Ba wadda za ta shiga cocinsa da kai buɗe, ba wadda za ta shiga cocinsa da ƙirji buɗe. Fasto ya amuruna bil ma'rufi wa yanhauna anil munkari walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum. Shi yasa Allah ce minhumul mu'minuna, daga cikin Ahlul kitabi akwai masu imani. In ji wa? In ji Allah. Sai ce amma wa aktharuhumul fasiqun, da yawa fasikai ne. Ana gaya maka cewa it is good for a man not to touch a woman, kai kuma ka runguma, ba ma touch kai ba, runguma kai. Ko ba haka ba? Ana ce ma mace let her be covered, amma ta exposing komai nata, ta buɗe jiki. Akwai daga cikin ahalul kitabi Kirista waɗanda suke faɗa gaskiya, kuma za ka riƙa jin su lokaci bayan lokaci suna faɗin gaskiya kuma suna aiki da gaskiya. Allah ya ce minhumul mu'minuna, cikinsu akwai masu imani. Akwai wanda suka yi imani suka yarda da Allah, shine Abdullahi dan Salam, babba ne a cikinsu. Da ya duba ya duba duk siffofin da aka faɗa kan manzan Allah sun cika, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Abdullahi dan Salam ya karɓi musulunci. Annabi ya mai tukuici ya ce man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahlil jannati yamshi alal ard falyanzur ila Abdullahi bin Salam. Annabi ya ce duk wanda yake so ya ga ɗan aljanna yana tafiya bayan ƙasa da ƙafarsa ya kalli Abdullahi dan Salam. Saboda amana marratayn, ya yi imani sau biyu, ya yi imani da annabin baya, sannan ya yi imani da annabin yanzu. Minhumul mu'minuna, daga cikinsu akwai masu imani, amma akwai wanda ba abin da suka sa gaba sai fasikanci. Wai Wai an ce za a iya shan giya, amma wai a sha small small a cikin abin da su ba small, kai dai a sha ko kar a sha, amma ba wani magana small. Mutuwa fa aka yi, yau a ƙara imani sai a siyo giya ana sha, kai wata kwama cala sai a wajen Kirista. Kuma kana gana abin ba shi cikin littafin. Allah shiga da zuciyarmu, muna musu roƙon Allah ya ba su iko su gyara. Fadlul ummatul muhammadiyya, falalar al'ummar Annabi Muhammad, wa kaunuha khaira umma, kuma kasancewa ta ita ce mafi alherin al'umma. Me yasa aka kira su khairul umami, su ne mafi alherin dukkan al'ummomi? Imamul Bukhari yayi ruwaya ya ce manzon mu Annabi Muhammad ya kira mu khairun nasi lin nas, ku ne mafiya alherin mutane duk a cikin mutane. Me yasa kuka zama mafiya alheri? Sai Annabi yake cewa ta'atuna bihim fi salasili fi adaqihim thumma yadkhuluna fil islam hatta yadkhulu fil islam. Annabi ya ce za a je yaƙi, kafirai su fito za su yaƙe ku, ku yaƙe su, ku kama su, ku sanya su cikin mari, ku zo da su garin Madina a cikin mari, ga sunan kun kamo su a matsayin 'yan bursunan yaƙi. Maimakon ku kashe su, sai ku aje su, ku ci gaba da ba su abinci, kuna nuna musu halin ƙwarai hatta ya da fil islam, har su ce kai mu ma dai mun yadda za mu shiga musuluncin nan. Muna ganewa? Annabi ya ce haka kuke. Za a je a kamo, ka duba fa, Safiya matan manzan Allah, ba Yahudiya ce, yaƙi aka yi har aka kashe babanta, amma saboda halayen manzan Allah Annabi ya aure ta, kuma ta ga halin ƙwarai wajen manzan Allah. Wata rana aka yi mata gori a gidan Annabi, aka ce mata 'yar gidan Bayahude, Bayahudiya, 'yar gidan Bayahude. Ta fashe da kuka sai gaban manzan Allah, ta ce ya Rasulullah, an mun gori a gidanka, an ce min Bayahudiya, 'yar gidan Bayahude. Annabi ya lallashi Safiya, ya bata haƙuri, ya ce ki yi haƙuri, ke ba jikar Annabi Musa ba ce, ke ba jikar Annabi Haruna ba ce, ai ke daga babban gida kika fito. Ana ganewa? Annabi ya kawo hikimar da ya lallashe ta, ya nuna mata cewa ita jikar annabawa ce ma. Jama'a ban gane wannan? Yawwa, in dai gida akwai mata da yawa fiye da ɗaya, kawai gidan tiriri ne, sai dai a yi abin da za kowane gida ne kuwa, a ƙwarai kuwa. In dai akwai mace fiye da ɗaya, to sai namijin gaske. Eh, amma wanda baya son fureja ai bai iyawa, sai dai ya tsaya da matar shi ɗaya, bai kashe ta ba, bata kashe shi ba. Ko ba haka ba? Ana nan la galiba wala magaluba, bata rinjaye shi ba, bai rinjaye ta ba. Muna tare da wani ɗan boko nan cikin gari, bawan Allah mai addini, ya ce wallahi malam ina son yin mata huɗu, amma matsala ta a duniya ban san fureja. Na ce to kada ka kara inda ba ka san fureja. Yawwa, in dai mata ne, da wata za ta yi maka sannu ka amsa, wata sai ta ji haushinka, me yasa ka amsa sannun wance? Kawai ka zama jajirtaccen namiji, ka zama namiji a gidan. Yawwa, inda ya kama a gwabza a gwabza, inda ya kama a yi abin da a yi. Amma ina za a ga mutum har mutum, amma matsoraci ne, bai iya wuce mata ɗaya. Eh, mutum ne har mutum, amma akwai tsoro. A ci gaba? To shi kenan. Allah ya ba da mafita, ya ba da yadda za a yi. Eh, Allah ya ba da yadda za a yi. Ai magana ba karama ba ce, bulala ce da in aka ce za a yi ta za ta yi duka da yawa. Eh, Allah ya ba da yadda za a yi. Eh, shi mata biyun dama ko uku ko huɗu ana lura da yanayi ne. Idan buƙatar haka ta taso, akwai alkhairai da dama kuma akwai ƙalubale. Na farko dai, idan mutum bai adalci bai sani ranar lahira, in dai kana da mata biyu zuwa sama ba kai adalci ba, mutum zai tashi wa shiqquhu ma'il. Wannan shine abin da ya kamata ya huwa ka tsoro. Zaka tashi ɓangaren jikinka ya shanye, paralyze. Ba karamar magana ba ce fa. Wasu idan suna magana akan mata da yawa sai ka ji suna kawo maka cewa ai ka san ba za ka iya ciyarwa. Matsalar ba a ciyarwan ma take ba, ciyarwan ma matsala ce, amma ba nan ba ne babban matsala. Abin da zai sa ran lahira ka tashi kana yanke jiki kana faɗuwa, wannan shine abin da ya kamata mutum ya kalla. Eh, wanda yake da mace fiye da ɗaya, Annabi ya ce falam ya adil bainahuma, bai adalci ba, zai tashi wa shiqquhu ma'il. To da yake adalcin akwai wanda za mu iya, akwai wanda ba za mu iya ba. Allah ya faɗi wanda za mu iya, ya faɗi wanda ba za mu iya ba.
Yawwa, akwai wanda za mu iya in ka tashi kai musu kaya iri ɗaya. Maganar da aka faɗa cewa idan ka auro 'yar babban gida da 'yar ƙaramin gida, kowace ka ciyar da ita daidai gidansu, wannan ba daidai ba ne. Kai mata tufafi daidai gidansu, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Matanka suna hannunka, irin zane ɗaya za ka yi musu. Idan waccan kai mata zanin 100,000, ta ga tafi ƙarfin shi, sai ta cika ta sai na 200. Kai dai ka bata na 100,000 daidai ƙarfinka, sai ta cika ta saya. Ita kuma wannan da ka bata na 100,000, kila ma ta iya sai da ta sai na 20,000, so dama ta saba ɗan 20,000. Amma dai kai ka ba su na nawa? Yan 100,000 ɗari ka ba su. Ana ganewa? Wannan shine adalci. Idan matar ka ɗaya doguwa ce, ɗaya gajera, ɗaya rabin yadi ya ishe ta, ɗaya kuma sai yadi ɗaya, sai ka ba wannan. Dan akwai equality, akwai kuma justice. To shi equality din ba shine daidaito ba? To akwai daidaito. Daidaito akwai lokacin da yake zama zalunci. Misali yanzu 'ya'yanka, kana da 'ya'ya, ɗaya shekarar shi 2, ɗaya shekarar shi 15. Ai kaga ba yadi ɗaya zai ishe su ba. A wajen cin malmalar tuwo ba ɗaya zai ishe su ba. In ka ce kai daidaito a nan gurin, kaga nan kai zalunci. Za ka ba kowa daidansa. To matan ma ana lura da wannan. Akwai matar da malmala ɗaya ta ishe ta ta ƙoshi. Akwai wadda tana da zurfin ciki, za ta ci malmala biyu. Dole ka bata malmala biyu. Ja ni malmala biyu nake ci. Kawai ka bata malmala biyu, wannan biyu, wannan ɗaya. A'a, ya ka bata biyu? Eh, domin ita wannan mai zurfin ciki ce. A to ni ma aban biyu, to ga biyun, amma zauna ki cinye gabana. An lura? Bi ma'ana adalci ba shi ne sai an daidaita komi ba. Akwai abin da za a iya daidaita shi, kamar kwana, a ba wannan kwana ɗaya, wannan kwana ɗaya. Akwai abin da ba za a iya daidaita shi ba. Jama'a mun lura? Kowa ana ba shi ne gwargwadon buƙata. Idan ɗaya tana rashin lafiya, kai ta asibiti. An kashe naira 200,000 a asibiti, kar a ce wannan kuma a ƙirga 200,000 a bata. A'a, in tana so ta yi ciwo ita ma, ko ba haka ba? In ba ta yi ciwo ba shikenan. Mun lura da abun? Idan an kai wannan asibiti, ita ma wannan nata ya taso a kai ta asibiti, gwargwadon halin magidancin. Wato shi musuluncin nan yana da sauƙin lamari idan zaka bi karantarwarsa. Amma bai yiwa ce komi a ba su ɗaya. Kuma ba ka'ida ba ne kai matan ka uniform, kowace sai ka mata uniform, kai musu hijabi kala ɗaya. A'a, abin da ake so ya zama quantity shi gwargwadon buƙata, wajen quantity gwargwadon buƙata, amma wajen quality ɗaya ne. An lura? Quality ɗaya, amma wajen quantity fa ya zama gwargwadon mai buƙata. Akwai doguwa, akwai gajera, akwai lutiya. Wata fa sai ka sai yadi ɗaya da rabi, a tamfa ɗaya da ƙarin rabi, saboda lutiya ce. In ba haka ba za ta samu ba. Kuma kila ba a lutiya ka auro ta ba, kai ne ka bata abinci da yawa ta zama haka. To kaga dole kuma ka kula da ita. Wata kuma tana da yawan rashin lafiya. Wato duka dai ana son ka zama adili gwargwadon abin da zaka iya. Shi yasa annabi in yi adalci tsakanin matansa sai ce Allahumma hadha qasmi fi ma amliku fala tu'akhidhni fi ma la amliku. Zai ce ya Allah, wannan shine rabona cikin abin da na gani, abin da zan iya. Ya Allah, abin da na gaza kar ka kama ni. Kaga annabi ya iya yin sa, saura kuma ya bar ma Allah. Ashe kun ga akwai buƙatar mu fatsama wurin wa'azi, kowa ya zama mai wa'azi. Sai dai wannan wa'azin da ake na ƙarin aure, kai, ai wata baiwa Allah ta rubuto, irin masu rubuto WhatsApp ɗin nan, ta ce wallahi ina amfana da wa'azinka, matsala ta ɗaya da kai in kai magana ƙara aure, don Allah ka daina mala. Wai don Allah ka daina. To yanzu don Allah ya zan daina? Ya zan daina? Bayan muna da mata sama da miliyan 10 aka ce a ƙasa ba miji. Eh, ke fa kina so a aure ki, kai don Allah in daina. Ita damuwarta duk da ta zo tana bin wa'azi sai ta ji na yi magana ƙara aure, sai ta wai sai ta wuce ta abin nan, ta murza ta yi gaba. To aure ai dole a magana ƙara aure. Allah ya ba da iko a ƙara. Yawwa. To Allah kuma ya ɗora ma kan daidai. Muna kallon yanayin lokaci. Ta'amuruna bil ma'rufi, kuna umarni da kyakkyawan aiki, watan hauna anil munkari, kuna hani akan mummuna aiki. Babu ko shakka dole masallaci ya zama yana da kwamitin da'awa. Dole masallaci ya zama yana da kwamitin da'awa wanda za a sa ido akan karatun malamai. Kwana 7 ana karatu in dai ga hali. Yau wannan malami ya zo karantar da jama'a, gobe wannan ya zo, jibi wannan ya zo, dan rayuwar masallaci. Ana ganewa? Sannan inda hali a setting kwamitin da zai riƙa zagayawa, za ku iya focus masallacin da ya ce da kwamitin da'awa, amma kun mai da hankali na kan kula da islamiyoyi, ko kuma a'a kun mai da hankali na kan asibiti, ko kun mai da hankali akan prison. A lokacin da muka gano masallacin wuri kaza sun mai da hankali kan prison, mu kuma sai mu mai da hankali kan ƙauye. An gane ai? Wasu kuma sai su mai da hankali kan me? Kan wani abu daban.
A nan garin Abuja, kai da ma kewayen Najeriya, Allah ya taimake mu da mata suna ƙoƙari. Kaga matan da'awa, matan nan da ake ce maka matan da'awa, ba ƙaramin ƙoƙari suke na shiga lungu da saƙo wajen isar da addini ba. Musamman matan da'awa suna ƙoƙari tsakaninsu mata, yaka junansu suna ƙoƙari. Muna ganewa ko? Suna taimakon juna, suna karantar da juna, suna ba juna gudunmuwa. Illa dai kawai mu abin da ba mu yarda da shi ba, mace ta tashi daga Abuja ta tafi Kano ko Sokoto ko Zamfara da sunan da'awa. A ni ba zan yarda da wannan ba. Mu ba yarda da wannan ba, kuma fahimtar mu kenan. Amma dai a inda take within society ta ko environment ɗinta, mata suna iya yanzu kamar masallacin nan su haɗa group ana zuwa ana musu wa'azi duk juma'a. Wannan abu ne mai kyau, wannan annabi ya yi shi, kuma ba mai iya inkarin wannan. Sannan don abin da ya tashi na aikin musulunci su tsaya a yi da su. Akwai irin su ƙungiyoyi suna da alkhairi kuma suna taimakon addini fiye da yadda ba ka tsammani. Akwai ɗaya daga cikin membobinsu da na sani da memba ce, sai Allah ta'ala ya kawo mata dama, da da ita za a je ana neman taimako. Misali matan suna neman taimako su sai mashin ko su sai wani abu za su gina masallaci wajen dai harkar da'awarsu. Ana nan sai mijinta ya zama gwamna. An lura? Sai mijinta ya zama gwamna. To tana daga cikin wanda ta yi amfani da damanta, wata baiwa Allah da ake cewa Hajiya Zainab Nasare. Hajiya Zainab Nasare ita ce matar gwamnan jihar Kebbi, Nasiru Ƙauran Gwandu. Idan aka zo za a da'awa sai ta ƙirga mashina da dama, maimakon a je a yi ta roƙo sai ta ce mashin nawa ake so, mota nawa ake so, kaza nawa ake so, sai ta bayar. Jama'a muna ganewa? Domin 'yar da'awa ce, da'awar tana nan a zuciyarta kuma ta saba da aikin da'awar. To yau Allah ya bata dama ta taimaki da'awar. A lokacin da wasu in ka je ka ce musu da'awa sai su ta kallon ka, amma ita dai wannan baiwa Allah khususan, to abin da Allah ya sa muka shaida, in dai da'awa za a yi a ƙauye, to wannan Hajiya Zainab Nasare tana iya abin da take iya wajen ganin an taimaki da'awa. Muna roƙo Allah ya saka mata da alkhairi. Matan nan da suke zaga lungu-lungu, an haihu ina ne su yi da'awa, muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi. Illa dai akwai abubuwa da za su gyara, duk abin da za su yi su riƙa tuntuɓar malamai. Akwai abin da yake daidai, akwai abin da koda da sunan da'awa ne ba daidai ba ne. An lura? Kuma ba za mu ƙyale su haka nan sakaka su yi abin da suka ga dama ba. Akwai abubuwa da yawa da mun daɗe muna inkari. Yanzu duk wanda ya kalli 'yar gidan Sheikh Ja'far, irin shigar da take yi idan tana wa'azi, ba ka ganin fuskarta, ba ka ganin hannunta, kuma cikin maganganunta babu wata kwarkwasa. Ba san ko kuna saurari ba. An lura? Amma gaskiya akwai wanda za ga sun yi lalle lalle kuma kwalliya ne, wata kuma ta buɗe fuska kyakkyawa da ita. Idan namiji 10 ne, 9 duk za su so ta. Kaga wannan ta zama barna, ba malama bace, wani ba wa'azi yake kallo ba, ita kawai yake kallo, ga abin kallo ya sa. Bai yiwa malama kina kyakkyawa ki fito talabishin, ki fito screen, ga lalle a hannunki, ga ki kyakkyawa, ki zama fitina. A to maimakon ki samu lada sai ki samu me? Zunubi. Ita ba gaskiya ba daɗi, amma dole a ji, ko ba haka ba? Amma ba ta da daɗi. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka da'awar maza tana da fa'ida, da'awar mata tana da fa'ida. Sannan akwai tsari da ake yi. Idan da irin wannan masallacin zai ɗau wannan tsari zai yi kyau. Shine fitar da group na matasa wayanda za su yi comparative religion, za su riƙa yin da'awa tun suna matasa, 'yan shekara 15 zuwa 30, ɗan wannan tsakanin zuwa 35. Ku haɗa matasanku ya zama suna da tsare-tsare na da'awa. Kar ku ce sai sun zama malamai. Abu Zarar Gifari ko sabbi bai kai ba, ba wani karatu da ya mai yawa, kawai zuwa ya musuluntar da garinsu. Abubakar radda ya musulunta, radda ya musuluntar da 'yan aljanna guda 5. An lura ba tarin karatu ba ne, aiki ne. Shi musulunci addinin aiki ne. Matasan nan ku janyo su, ku ba su aiki. Ku zo nan, muna so duk rana Asabar ta ƙarshen wata za mu tura ku prison ku yi da'awa. Kai idan an je kai musu bayani akan kaddara, eh to ai ban iya karatu, a ce je ka samu liman zai ma ƙarin bayani akan imani da kaddara. Za ka yi lacca na minti 10 imani da kaddara. Idan mutum ya samu kansa a prison kaddara ce, ko ba haka ba? Kai kuma za ka yi imani akan halin ƙwarai, kai kuma za ka yi akan kaza. Wayannan matasan wata rana za su zama manyan masu da'awa. Jama'a muna ganewa? Kuma duk yaron da ka sarƙa shi da da'awa, ana tafiya harkar da'awa da shi, yana da wahala kuma ya bar da'awa ya tafi cikin yan wiwi ko yan shaye-shaye. So duk kowane masallaci yana da kyau a samu irin wannan. Shi yasa ake son a samu al'abun ruhi, wato uba mai ba da tarbiyya kowace Santa, kowace santa aikinsa shine kallon activities na addini, ina za a gyara, ina ake buƙata a yi kaza, wannan zai taimake mu. Aikin ne ya mana yawa, ba zai yiwu mu mu iya gama shi ba sai kowa ya shigo. Wani ya shigo da dukiya, wani ya shigo da mulkinsa, wani ya shigo da ikonsa, kowa ya shigo da abin da zai iya shigowa, ya taimaka da abin da zai iya taimakawa, a samu abin da za a iya samu. Allah ya taimake mu, ya gyara zuciyarmu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.